Malam Abdul Ghaffari ke cewa masara muku hamliya bi hali sab'a wani ne ma yi ai wannan na ji lafiya masara ta, amma nan kwana biyu ko nan kwana biyu ko da minti 2 ne sai fassara ka maka addu'a. Kasida ce wanda shi Abdul Qadir radiyallahu ta'ala anhu a cikin ta ya yi tahaddusi da neman Ubangiji ya masa, ya kuma yi bashair alkhairi ga waɗanda suka danganta zuwa gare shi. Kaɗan daga ciki saboda lokaci, abin da yake cewa: bihari sab'an wa lutfi limani tajarrad bi zawrati kulla ani. Yace ka ziyarci gidana kuma makwanci na. In ka je kai kawo a cikin, kai ka kawo, kai ka kawo, kai ka kawo a duk shekara, saboda su bayan Allah, in Allah ya nufe ka da arziki sai ka je gidansu, in kuma ka je to cika ka za shi da alkhairi. Waɗanda suke almajiran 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 su ma suna yin kyautar da za ka rasa da za ka sa kanka, bala tara kuma su ne kololo alkhairi kololo kyauta. To ya ce ka je inda hali duk shekara, je ka je ci. Ana nasarun ulumi, ni ne yaɗuwar ilimai. Me yasa bai ce ni ne nashirin ulumi ba? Bai ce nashirin, don mace tsakanin nashirin da nashirin. Nashirin mai daidaitawa, nashirin kuma daidaituwa. Daidaituwa. Me yasa ya ce daidaituwa? In an ce nashirin, to lamirin zai koma kansa shi kaɗai. Shi ne mai daidaita ilimai, shi ne mai daidaita ilimai. Amma in ka ce shi ne yaɗuwar ilimai, ma'ana duk wani malami in zai buɗe baki ya magana da sunan ilimi, in Allah ya yarda, inda za ka salsalarsa sai ka ji ka ci da buƙatar. Saboda haka duk wanda zai magana da sunan ilimi, ko ya ƙi ko ya so, wato ya ci albarkaci da buƙatar. Wani ɓangare ne na ilimin shi da buƙatar. Albarka ta Allah ya sake ta da yawa. Kullum nake iya muku Shehu Nasiru Nabahani radiyallahu anhu cikin Jami'u Karamati Auliya ya kawo karamomin waliyai. Waliwa ne Allah ya bashi kaza, waliwa ne ya yi karama iri kaza, waliwa ne ya yi karama iri kaza. Amma da ya zo kansa sai kasa cewa komai. Ya fi dubbannin karamomin auliya wallahi, amma kuma ya ce a shi Abdul Qadir Jilani sai kuma kasa faɗa komai a kan karamarsa. Aka ce haka ta yi abin da duba na gani, sai na ga dukkan karamomin da na kawo, waɗanda na kawo ɗin a cikin ɗan karamar Allah mujalladi biyu, duk karamar wanda na faɗa na bi, na bi, na bi, na bi, sai na kuma ta kuma karamar su ce. Don ko dai almajirin ko almajirin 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 almajirin. Saboda kana mana karamomin waliyai, duk karamar da ka gani shi Usman Nabahani ya kawo cikin Jami'u Karamati Auliya ya su gaba ɗaya sai da su gani. Abin da yake faɗa kenan. Kuma daga cikin cewa ana fil hashri shafi'un li muridi. Ana fil hashri shafi'un li muridi. Ni yana cikin baiwar da Allah ya mai. Mulke ta hadisi da godiyarsa cewa ran alkiyama wanda duk ya danganci zuwa gare ni, to Allah ya yi mun alƙawarin zai ba shi tasa. Zan cece shi. Ana fil hashri shafi'un li muridi inda rabbi la yuraddu. Ina da makami a gurin Ubangiji wanda Ubangiji ban taɓa cewa Allah ga abin da nake so Allah ya ce ba. Allah baya ba. Baya ba. Saboda me? Saboda wannan hadisi kudusi. Hadisi ne kudusi ingantacce. Muttafaq ala sihhati. Shugaba ya ce Allah ya ce, la yazalu abdi yataqarrabu ilayya bin nawafil hatta uhibbahu. Fa idha ahbabtuhu kuntu sam'ahu, kuntu basarahu, kuntu yadahu allati yabtashu biha. Menene hatama zinariya?
Sai Allah ya rantsuwa. Wala in sa'alta, la in sa'alta. Menene wannan lamu? Lamu da sama. Allah sai da ya rantsuwa, ya ce akwai makamin da bawa na ya kanta wannan makamin, in ya hau wannan motsin, Allah ya ce wallahi, wallahi, duk abin da ce masa da masa. In har Allah zai rantsuwa akan cewa wanda suka kai makamin sun masa yadda yake so, ya ce wallahi abin da suka ce ya musu, yi musu. Shi da bukari ya ce Ubangiji, wannan wuri ina ne na ba ni cutarsa sai ga Ubangiji. Ya wanda yake.
Allahu akbar.
A cikin ke cewa an yi wani majalisi waɗanda waliyan da suke zamani ne sun haɗu gaba ɗaya, sun ga abin da suka gani, sun ji abin da suka ji, sun ji a cikin su irin makamin da Allah ya kai. Suka haɗu gaba ɗaya suka ce, ya shi wa alƙali, mun zo mu tabbatar maka da bai da cabba, mun yadda kai ne kudu ala jabil anam. قالت له يا جمع بعزم أنت قطب على جميع الأنام. Suka tsiri gaba ɗaya, cabba muke, mun miƙa wuya, mun yadda, mun sallama, anta qutub ala jami'il anam. Sai ga wada sai kalle su, sai ya murmushi.
La ilaha illallah.
Ya ce musu, za mu ɗauka cewa ne na karɓa, na ji ko? Ya ce, to na ga wannan faɗa ne, amma ku kan wannan magana. Wasma'u nassa kawai, sannan ku ji nassa na gaya muku. Wannan ku da bani da ke cewa kun yi da ni ne kuɗi kuɗi. Ai, alƙur'ani ku hadimin guda ne.
Subhanallah.
Duk wanda ya hau kama kubaniya a matsayin mai hidima ta yi, wacce wanda in na ci sanda na ɗauka riƙe.
Ya ce li.
Allah ne ya kai shi makamin, Allah ne kaɗai sai ne shi. Saboda haka, a mulmule wani abu da yake faɗa sai ke cewa a wata kasida, an ce wanda bai khila makami ni ne a da ce ce wani makami na khila. Har yanzu na kasa jin wani mai fasara malami khila. An ce bal khila makami wa alani ala kulli rijal. To, lamarin shi da shi kada sai sallama. Kawai abu ɗaya, mu ɗauki abin da shi mujaddidi, Allah ya ƙara masa yadda, ya gaya mana ta hannun ɗansa kuma khalifa shi Muhammad Bello. Ya gaya mana a cikin tafsirin Ummatul Ahmadiyya bi tariqatil Qadiriyya, shi Muhammad Bello yake cewa Shehu Usman ya ƙirga daga cikin karamomi da Bukhari abin da ya fi gigita shi. Yace duka waliyai wanda sun kai makamin da sukan nema tsakaninsu da Allah, Ubangiji ya musu. To da damar su in za su yi abin da za su nema, sai sun duba sun daga sama, sun duba sun lau, sun ga shin abin da za su roƙa yana daga cikin irin abubuwan da Allah ya yarda ya alƙawarin cewa in makusanta suka nema zai musu ko ku baya ci. In suka duba su cewa yana daga cikin abin da in sun nema an riga an rufe ƙofarsa, Allah ya rufe ƙofarsa, shi ke sai shi su kame. Kuma da shi abin da sai yake cewa waliyai da dama idan za su ga za su roƙa, wato suka duba su ga abin nan yana cikin abin da zai iya wa su samu ko kuwa in yana ci sai su roƙa, in baya ci sai su kame. Don gudun kar su roƙa ba a gani ba, kuma Ubangiji subhanahu wataala a ga kamar bai yi musu abin da ake ta zai yi musu ba. Shi Usman yake cewa shi ku shi ne buƙata. In zai yi wa Allah shi gaba, ko sai ya zaga, ya duba, ya duba, duba, ya ina ne ma inda yake amfani. Inda a kulle, ko shi ne yake kwankwasa. Shi kuma ya kwankwasa, Allah buɗe masa. Haka shi mutum yake shiga. Wannan kadai ta isa. Ya muka shawara shi da shi. Saboda haka in ka duba, ka duba, ka duba shi ga dukkanin albarkar nan daga dai bayyana su zuwa yanzu, magana muke shekara 990, kusan dubu ba kaɗan.
Duk inda irin wannan hasken a duniya in ka bi ka bi sai ka nasa yana da dangane da shi, shi ne Allah wannan hasken. Wannan kadai kadai ya ce mutu Allah godiya. Allah ya yarda dukkan waɗanda suka ta'allaka zuwa gare shi, Allah ya musu sutura, ya musu baiwa, an musu baiwar ilimi, an musu baiwar wato ya yaɗa ilimin addini, an musu baiwar su zama gata ga addini. Da nake faɗa a ta jihadi, mujahidai, mujahidai, mujahidwa ne, mujaddidiwa ne, duk za ka yi su ga duka almajiransa yana kusa da mutane na nesa. In ka zo kusa, Shehu Mujaddidi, Allah ya kara masa yadda, tutar da ya jihadi na dama ne ban kwasa jihadi ba, sai da aka ba shi tutar la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Abdul Qadir waliyullah, da ita ya riga fita jihadi. Tutar ce baka baka kin ake mata farar rubutu mai rubuta la ilaha illallah Muhammadu rasulullah Abdul Qadir waliyullah. Har yanzu akwai wannan tutar nan. To haka nan na iya muta Afirka, Shehu Mustapha Maulai ne illahu ta'ala anhu, irin Shehu Muhammad al-Fadil illahu anhu, irin su wato Shehu Ahmad Bamba a nahiya ta Afirka nan. Suka yi karab kaza kullum na faɗa shi Maulai ne, Allah ya kara masa da ai ya rayuwarsa wani batu ne daga ƙasar Faransa mai iya cin mutane da yaƙi. Mauritania, Maghrib, shi kadai ya maka da shi da Faransa. Turan Faransa suna takama da bindigogi masu aman wuta. Shi fa daga almajiransa daga carbi sai sanda. Amma da aka yi kan su ba wani takwarin Faransa da yin shi ya mallaki Mauritania ko wannan yankin da da'awar ci da yaƙi, sai ba da kuma zuwa Allah. Ake take da almajiransa. Wannan bawan Allah Shehu wannan na ƙasar na Syria, na Dimashqa, shi ma da almajiran shi da wanda sanda wato Turawan Faransa suka tasamma ƙasar Syria, suna shirin za su kai mata hari gobe da safe. Shi kenan sai suka ga shi kwamandan yaƙin na Turawan Faransa, sai aka nuna masa a cikin kofiya da kwanta sa idan ya harbo ba, in ya sake shi kawai sai ga wannan ba Allah ya cike shi sai ya fashe shi. Wanda ce a Dimashqa shi wa Rasulani da shi Rasulani da shi wa Rasulani, idan bature har ban sai ciki shi inda ka zaka wargo ya san kuwa aka ne suke ce da safiya ta ce ta kai mun ga abin da gani kuwa. Suka ce mu gani mutum ba zan yaƙi ne ba zan fita yaƙin da bai karin da bai kai wa almajiransa. Salahuddin Ayyubi radiyallahu ta'ala yana cin almajiran shi da su suka ji sauka Baitul Maqdis da hannun Kiristoci suka yanta shi. Ɗayan almajirin nasa Shehu Shu'aib Abu Madiyana, wanda da malam da bahari da mana masa ya mana shi da shi Abu Madiyana ne su mai wannan kashi da cikin halin ke cewa Abu Madiyana ga wasu istuna na kullum ladhi ma an hayi, kullum ladhi ma an hayi ai da shi Abu Madiyana ce malam ta aishi la su makaranta su ce ko hal waje muhalli saboda wani mushubatin ita ma ta sace wata ya kira mana ayi ta sace shi Abu Madiyana shi ma aka yi tabbata lokaci yana cikin kwamandojin da suka yaƙi a can. A yanzu haka inda za ka duba inda aka kwantar da shi a Tilimsana, hannu ɗaya ne da shi, ɗaya hannun nasa an daɗe shi a wajen jihadi, hannunsa ɗaya na faɗa ne, ɗaya kuma yana kwance a Tilimsana. Shi ne wanda yake magana tare kana libi har zahira ce wara min aina idan nasu yana taurata kuma da yana shi kaɗai da ya dawo masa shi a hannun shi da faɗi karɓa hannu da hannu.
Shi kama hannunsa ya ba shi lafiya. Saboda haka da ya dawo Algeria nan, ya dinga zuba kwayakwai, suka dinga ƙyanƙyasa. An ce sai da wani ne ta kai shi ga cewa sai da aka ƙirga da almajiransa, sai da aka ƙirga guda 1000, kowanne akwai karamomi tare da shi, duk guda ɗaya akwai karamomi tare da shi. Shi ne yake cewa mu wato a fagen ma'arifa, yan waje rawa a fagen ma'arifa ce zuwa muke fitar da kogi wanda babu wanda ya saka shi, za ka ga farkonsa ka ƙarshen sa. Ce mu muka zo a ratsa wannan kogin muke fasa da shi, mu tsallake shi mu wuce. In muka ba shi baya kuma daga sai bi gaba sai na mutane za su gane ina muka. Tarakna bihara zahirati wara'a min aina yajid nasu alaikum jahannam. In muka tsallaka kogin da in ka tafi shekara ba za ka tsallaka shi ba, idan mun tsallaka mun wuce muka tsallake shi gaba muke yi, idan muke gaba nan sai za ka na muke tafi. Iya shi da jiya kun ji bayanin nan da Malam Jilani. Jimalar Shehu Khalifa, cikin manya-manyan shehunan Kadiriya, manya-manyan malaman Sokoto, shi ke faɗa ya yi ruya da Malam Kabara, ya yi ruya a cikin mafarki ba rasu malam, shi aka nuna masa waɗansu ingarman dawakai guda uku da mutum uku a kansu. Sun zo sun yi gaba sun wuce. Shi kuma yana ya ga sun wuce, wasu ita ƙoƙarin ya bi su, yana murna, yana murna, yana murna, yana tafiya na gaba ya gaba. Sai ina wani sai ake ci masa, ake ce na lafiya ne da ce ai waɗannan nake son su, amma ban san ko su waye ba. Sai ake ce ai wannan na farko da kake gani shi da Abdulkadir, shi da akan doki na farko, na biyu kuma shi ne Usman, na uku Malam Nasir. Zai na za ka kalle su. Shi malam ya a cikin manyan malamai, manyan wali a Sokoto. Saboda haka lamarin shi da buƙatar sai ne sallama. In Allah ya nufi da arziki sai ka zo. Arziki kamar arziki ya yi. In kuwa Allah ya nufi ka da wannan ba sai ka ta wahala. Sai ka ta wahala. Amma lamarin shi da buƙatar wallahi ya yi shi. Ya mai shi da in Allah ya yi arziki to lokaci arziki, amma kar ka yarda ya zama kai sabanin haka ya ka kai da wani tausayi, kai da wani tausayi. Mun gama nan ya ce mun gama wallahi ya yi ni tausayin kanka wallahi. Mun gode wa Allah.
صلوا على النبي الكريم. Ní ẹ̀dá àbá wa wọn ní ká ṣàlàyé níwọ̀nba nípasẹ̀ tí wọ́n sọ. Àkọ́kọ́ wọn tún kàsídà dání. Ọlá táwọn bá ṣe lọ́fà ọ̀dọ́. Wọ́n ní ṣé òun sọ wípé gbogbo wa tó bá ń fẹ́ oríire gbìyànjú lọ́dọọdún ọmọ wa fẹ́ kú tó bá dé àyè tí mo wà rọ́ọ̀kì ká rẹ paraku lẹ́mílẹ̀ kó wá lùkà ọdí èèyàn láyé. Ṣéwù ní èmi náà ní ìfọ́ká àmà ní gbogbo ayé. Kò sọ pé mi lè ní fún ìmọ̀, ó lè mi ní ìfọ́ká mímà sí gbogbo ayé. Ká máa kọ́ máa ń tó, òun náà ní iṣẹ́ tí mo yàn láàyò. Àbá wa àgbà, ó ní tó bá mọ̀ mí náà sọ fún ọ. Gbogbo tí ń jẹ́ ọlá yìí ń bẹ lábẹ́ ìrísẹ̀. Èmi ni mò ń pàṣẹ ìyà àti ọlá àti gíga. Tó bá lè fara rò mí, ọ́ di èèyàn láyé. Àbá wa àgbà, wọ́n wá ṣàlàyé fún wa pé tó bá wù káàkiri ayé, tá bá ń sọ̀rọ̀ àfáà kan, ó ní mímọ̀, àfáà kan ó lọ́lá, àfáà kan ó nípò nínú Ìsìlámù.
Tó bá tọ̀ ọ́ lọ, tó bá tọ̀ ọ́ lọ, tó bá tọ̀ ọ́ lọ, wàá rí i pé tí ò bá jọ máa kí o sí Abdulkadir, ájọ máa kí o sí Abdulkadir. Láti nǹkan bí 900 ọdún títí tó fi wá dì sí, gbogbo àwọn tí ń dìde tọ́lọ̀ fi ń hàn tí wọ́n jẹ́ èèyàn nínú ọlá Ìsìláàmù, àwọn tó dìde lára ọlá Abdulkadir. Àbá wa wá má pẹ̀rẹ̀ wá pẹ̀lú àwọn kọ̀ọ̀kan nínú wọn náà làbá wa àgbà Abu Madyan al-Gawth Sheikh Shu'aib Al-Maghribi Al-Qadiri. Wọ́n ní Sheikh Shu'aib radiyallahu ta'ala anhu nínú àwọn tó gbọ́wọ́ lọ́wọ́ Sheikh Abdulkadir direct. Ó jagun, ó kọ́ mẹ́ńkẹ́, ó ṣe wá, ó pèpè sẹ́sìn. Níbi ó ti ń jagun láti gé kan nínú apá rẹ̀. Wọ́n sin apá rẹ̀ kan sí Palestine, ara tó kù ní bẹ ní Jazira. Mọ̀lánà Abu Madyan al-Gawth ó sàbà lé ẹyin tó lé ní 1000 ní mùrídìí, ó sì sọ wọ́n dọ̀nà ńlá, kò sẹ́ni kọ̀ọ̀kan nínú wọn tí ò dà bá àti ń pàṣẹ. Mọ̀lánà Gawthul A'zam nínú àwọn mùrídìí rẹ̀ náà ní Sheikh Raslan tí ń bẹ nílùú Síríà. Àfáà yìí, ọlá ipò tọ́lọ̀ nígbà tí ń bẹ láyé, kò sí kèfèrí kan tó jọba, tó pàṣẹ, tó gbàjọba nílùú Síríà. Nígbà tó lórí àwọn ọmọ ogun France tí wọ́n wá sílùú Síríà tó kọ̀ọ̀la tábàlì léèdè ẹ̀, ó lálàá kóun gbé machine gun jáde. Àmọ́ tó ṣe é lè mọ̀ ní pé tó bá ti yìn gbàmù, yóò ra àfa kan tí ó fọwọ́ mú bọ́ǹbù náà tí ó sì rún lọ́wọ́ rẹ̀. Ẹlẹ́nkìíní, ẹlẹ́nkejì, ẹlẹ́nkẹta, nígbà ó tají lójú oorun ló wá sọ fún gbogbo àwọn ọmọ ogun rẹ̀ pé Ọlọ́run ti hàn mí lójú oorun bí ogun yìí ti ń bá jà á máa bá lọ. Mọ̀rẹ́ nìkan tọ́lọ́run ṣe ìkàn tí ń ṣọ́ ìlú yìí, nítorí rẹ̀ mi ní ja ogun ìlú yìí. Òun àtàwọn ọmọ ogun ìjọ kejì wọn padà. Mọ̀lánà Gawthul A'zam nínú àwọn àmọ̀yíyí rẹ̀ náà ní Mọ̀lánà Sheikh Usman bin Fodi àtàkùrò rẹ̀ àti ọmọ rẹ̀ Sheikh Bello àtàwọn bẹ́ẹ̀ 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 bẹ́ẹ̀. Àfa wa níkàlẹ̀ wọ́n jẹ́ oyé wa pé gbogbo ẹni tí ó bá rọ̀ ẹ́ Sheikh Abdul Qadir tó sì ń ṣe ojú ọ̀nà rẹ̀, Ọlọ́run ó sọ ọ́ di nǹkan tó lágbàá, nítorí pé àfa wa Mọ̀lánà Sheikh Usman radiyallahu ta'ala anhu sọ fún wa wípé gbogbo wòlíì Ọlọ́run tó bá fẹ́ tọrọ nǹkan kan lọ́dọ̀ Ọlọ́run fúnra rẹ̀ àbí fẹ́ dẹ̀ Ọlọ́run kan, yóò kọ́kọ́ ṣe sàhárà lọ́dọ̀ Ọlọ́run pé tó ń fẹ́ tọrọ nù tí ń bẹ nínú kádàrá Ọlọ́run, kọ́lọ́run ó ṣe kó tó tọrọ rẹ̀. Àmọ́ kó sọ̀rọ̀ Ọlọ́run tó bá ti kó àkọọ́lẹ̀ Ọlọ́run tó rí i pé wọ́n kọ́ síbẹ̀ pé nǹkan náà ò ṣeé ṣe, ìgbà ni yóò wá sọ fọ́lọ́run pé mo fẹ́ kó wọ láàrin kó ṣe nǹkan náà, Ọlọ́run ó sì tilẹ̀. Ọlá tọ́lọ́run àbá fún àwọn tí ń bẹ lẹ́yìn Sheikh Abdul Qadir ni wọ́n fi sọ̀rọ̀ àgbà àfáà kan nílùú Sókótó. Ní gbogbo Sókótó kò sáfà bíi tiẹ̀ lójú ọ̀nà Ọlọ́run, lójú ọ̀nà mímọ́, lójú ọ̀nà farakulẹ̀. Níjọ́ kan wá lálàá kóun rí ẹṣin mẹ́ta pẹ̀lú èèyàn mẹ́ta lórí rẹ̀ tí wọ́n sáré lọ. Bá ti wá sáré kọjá, òun náà wá sáré tẹ̀lé wọn, ó fẹ́ bá wọn. Àmọ́ ńgbà tí o tó ṣẹ́jú kan sí méjì kò ní wọn má wọ́n ti lọ. Ẹnìkan wá ń bí léèrè pé àfa àwọn akọlẹ̀ lọ. Ó láwọn ẹṣin mẹ́ta tó rí kọjá ní táwọn èèyàn ń bẹ lórí wọn ni wọ́n sáré tẹ̀lé. Ẹnì wọn sọ pé wọ́n ti rìn jìnnà, ó lè bá wọn láéláé. Ó wá béèrè pé ta làwọn wọn ní. Ẹnì wọn túmọ̀ rẹ̀ pé ìṣúra ní àkọ́kọ́ tẹ̀sìn rẹ̀ kọ́ gbà wájú òun ni Gawthul A'zam Sheikh Abdul Qadir. Ẹni kejì òun náà ní Sheikh Usman bin Fodi. Ẹni kẹta òun náà ní Sheikh Muhammad Nasir Kabara. Ó ṣe tají lójú oorun. Àfa wa ní ojú ọ̀nà yóò lágbàá. Àwọn tí sì ń ṣe ẹni tọ́lọ̀ fún lágbára ni wọn.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abubuwa ta mata guda ɗaya. Ko kuna jin bacci? Zan ƙara muku sirrin Shehu a Sirajar Dimashqi wanda ne magana shi wanda alhamdulillah kuma da mun san kuma ina fatan Allah ya sa ku samu. Shi wa Sirajar Dimashqi. Na gani a cikin Miftahu Sidadi fi zikr al-awliya ila hawas al-afrad da shi Muhammad Bello ya faɗa. Wasu wanda littafin shi Muhammad Bello Allah ya ƙara masa yadda ya yi shi akan ambaton waliyai waɗanda Allah ya ba su maratib da karamatu ba su dinga ɗaukowa ɗaya bayan ɗaya, wani ya samu kaza, wani yana da kaza, wani yana da kaza, haka yi daga yanzu wanda malam ya waƙe mana shi, ya kirawo shi Sulalatul Miftahi min Bina'il Battahi. Sulala ana ji ko? To kowane wani, kowane bawan Allah akwai wani irin bai da Allah ya masa. Kuma shi mujaddidin Allah ya kara masa yadda, shi ma na gani a cikin littafin shi wajen gida da ɗan lema wanda yake da suna Al-Mawahibur Rabbaniya fi Tahqiqil Tariqatil Qadiriyya na wajen Shehu Usman, Shehu Wazir gida da ɗan lema, yake faɗa, yake cewa Shehu Usman Allah ya kara masa yadda, lokacin da ajalin shi ya gabato ya samu ishara ta lokacin sa ya yi, saboda haka aka tara masa wajen ya'ya gaba ɗaya, jikoki gaba ɗaya, duk kuma za su gabata, duk aka tara su. Kuma shi yana zaune shi ma sai Shehu ya ce ga abin da zan gaya muku, dukkan ku zuriyata wanda ni ya zama na haɗa jini da shi ne masa alƙawari guda ɗaya, shi ma ya guda ɗaya, in ya mutu akan wannan shi da buƙatar Allah ya bani shi tasa. Duk wanda ya mutu akan wurin nan na ci da buƙatar, to ni kuma Allah ya bani wurin zai bani shi tasa. A nan nake cewa na rubuta wannan a cikin Alƙiratu Safiya. A nan ina cikin abin da nake rage da waɗanda suke cewa wai ce Muhammadu Bello ya yi Tijjaniya. Da wannan nake raddi. Cikin hashirin ya ce duk wanda ya riƙe alƙawari na ne alƙawarin cetonsa, waye shugaban zuriya shi gaba ɗaya? Ba shugaban su.
Allah gafarta mana.
Kuma na masa waye ko shi kenan a rasa wanda za a ce warware wannan shi. Hasha. Ai shi Muhammad Bello Allah ya kara masa yadda, wato shi ba wani abu ne ba misali, illa a misali kamar buzun nan ne. Yanzu yau buzun nan da nake a kansa yanzu, ya ce na bar Kadiriya, to nawa yi? To kamar haka ne, shi ne ba shi Usman na farko, buzun nasa nawa yi? Shi ke nan ko sai to na aji maka abinka, ce ai sai Usman, to ko ina shi ko ina shi? To kamar haka ne.
Allah gafarta
Shi ba Shehu Rasulana.
Na'am, Allah gafarta wala.
Na gani wanda rage muku a cikin mutawa su dai.
Na'am.
Shi wani wanda ke cewa yana daga cikin alfarmar da Allah ya masa, ya ce dukkan wanda ya ziyarce shi to Allah ne ba shi tasa. Wanda duk ya ziyarce shi ya tsaya ko da ransa ko bayan rasuwarsa, ya je tsaya kan kabarinsa ya ziyarce shi, Allah ya masa alƙawarin zai ba shi tasara a kiyama. Alhamdulillah, ni na je na tsaya. Wazirin ma ya malam da ma ya yi ya da kai ya da kai shi ma ya kuma kun samu dama ya shirya, ya shirya.
Kasa da abu duk ya'yan Shehu Usman, tunda shi ma ya faɗi haka, dukkaninmu Muhammadawa ma ke.
Kai ai mu da yayan dama shi wasu wani mu da yayan dama, ai su yayan dama kashi biyu ne, akwai dinan kuma wato wanda yaya dinu Akwai kuma 'yan abrawul muhabbati nasabul muhabbati, wanda sun ce ma shi a garbul ansari, nasabul muhabbati a garbul ansari khalin an al-aghrad wal asbai. Famata ta dan da suke muhabbatu bisiwa hajabat anka kasayil hujjai. Shi muna wani shi ke wada ko yace Salmanu min ali nabi biha Salmanu min qala hadisi. Salmanu ɗan Farisa ne, kan Farisa ne, ba balarabe bane, amma soyayya ya manzo Allah ta sa manzo Allah ya ce Salmanu minna ahlul bait. Shi ne malam ya cewa in akun Salman baitikum
كانت الأهواس بالنسر يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
Wa idza ma lam aqulhu fa hada بالعجل.
يا رسول الله خذ بيدي وتداركني فأنت أبي.
Allah ya sa bi tare.